Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda ake cirewa waya ta Honor kamfanin Huawei model CAM AL00 security ba tare da kwamfuta ba. Don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon gadan-gadan don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan.
Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa.
Da farko dai, duk wayar da kake so zaka cire mata security ba tare da kwamfuta ba, za ka fara kashe wayar tukuna. Yadda za ka gane wayar ta mutu shine za ka ji ta yi vibrating a hannunka. To bayan wayar ta mutu, za ka danne power ɗinta, makunninta na kunnawa da kuma volume ɗinta na ƙaro ƙara a lokaci guda a tare. Amma za ka fara danne makunninta na kunnawa da sakan 1 zuwa 2, kanan sai ka danne power ɗinta. Tana kawo fuska kamar haka, sai ka saki power ɗin nata, makunninta, sai ka danne volume ɗinta na ƙaro ƙarar. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar shine gashi nan, za ka shiga ka taɓa wannan zaɓi na biyun, zaɓi na tsakiya, shine wipe data factory reset, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To tana sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, gashi nan, sai ka taɓa na ƙarshen ƙasa, shine wipe data factory reset, ka shiga kamar haka. To sai ka jira ta, za ta gama yin searching na wannan abin da kaga ina zagayowa, sai ya zagaya ya haɗe gabaki ɗaya tukuna, domin tana factory reset ɗin ne, tana wiping na data ne. To yayin da ta sake dawo da kai zuwa wannan fuskar, ga ta nan, to sai ka shiga ka taɓa wannan zaɓi na farkon, shine reboot system now. To wayar za ta kashe kanta kuma za ta kunna kanta, za ta yi kuma searching na ɗan wani lokaci. Wata za ta iya takan yi minti 1, wata takan yi ma minti 2 ko 3, wata har ma minti 5. Sai ka jira ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba, kar kai zaton ko ta lalace ne ko ta samu wata matsala daban. To yayin da ta kawo ka zuwa wannan fuskar shine yanzu za ka je domin ka zaɓi, za ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi don ka fitar da ita, ka cire mata security. Za mu zaɓi yare na English, gashi kamar haka. To kana zaɓar yaren da kake so ka yi amfani da shi, sai ka taɓa wannan next ɗin. Sai ka sake taɓa wannan next ɗin. To tana sake kawo ka zuwa nan. Idan da a ce akwai Google account a kanta, to ba za ta nuna mana wannan skip ɗin haka ƙarara ba. Da a ce akwai Google ɗin account, za ka ga wannan skip ɗin ya koma shara-shara yanda ko ka taɓa shi ba zai wuce ba. Amma yanzu da yake babu Google account a kanta, security ne kurum a kanta, yasa ta nuna mana skip ɗin, wanda muna taɓa shi kamar yanzu haka, gashi kai tsaye ta wuce da mu. To tana sake kawo ka zuwa wannan fuskar, sai ka taɓa continue ɗin nan. Sai ka taɓa wannan I agree ɗin nan. To sai ka taɓa wannan allow. Sai ka taɓa begin. To shi kenan, yanzu gashi mun fidda wayar mu daga security da ke kanta. Model ɗinta domin mu ga model ɗinta. Ga ta.
Model number CAM AL00, Android version 6.0. Yadda ake cire mata security kenan ba tare da kaje gurin mai kwamfuta ba. Ga ta Huawei, Honor ce, kamfanin Huawei, yanda ake cire mata security ba tare da kwamfuta ba. To don haka ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alheri, mu haɗa a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.